Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokiyar rayuwa, kashi na 25. Aliyu ya yi murmushi. A bayaninta na yanzu ya fahimci har yanzu bata ɗauke shi a matsayin ɗanta ba. In ba haka ba ai da ba za ta faɗa masa magana haka ba. Cikin nutsuwa ya fara magana. Na gode da wannan bayanin da kika min yanzu, Hajiya. Kuma na gode da kika fahimci Ummi ce kaɗai ta isa ta sani abin da ban yi niyya ba, ko kuma ta hana ni abin da na yi ƙuduri. Wannan sharaɗin kuma tun farko ya kamata a faɗa min kamin na auri Kamila, ba yanzu ba. Amma duk da haka na gode. Zan kiyaye. A huta lafiya. Ya miƙe tsaye, ya ciro 500,000 a aljihunsa ya aje a center table ɗin da ke falon. Anti Shafa, a siya yara wani abu. Daga Hajiyar har Anti Shafa babu wanda ya sake cewa wani abu. Binsa kawai suka yi da kallo har ya fice. Yana sauka entrance ɗin Hajiya Asma'u ya nufi ɓangaren Mama Barakat. Sai da ya ƙwanƙwasa sannan ya tura ya shiga. Ta amsa masa da fara'a tana masa marhaban har da ɗauko masa ruwa. Mama, Kamila tana nan ko? Eh, tana ɗaki na. Na ce ta shiga ta kwanta. Na ganta sai a hankali. Allah ya sa dai lafiya. Lafiya ƙalau, mama. Masha Allah, haka muke son ji. Dan Allah Aliyu, a yi haƙuri. Shi zaman aure dole sai da haƙuri. Ba zaman aure kaɗai ba, gaba ɗaya rayuwar duniyar ma sai an yi haƙuri. Kuma kowa da inda Allah yake masa jarabawa. Wani ta ɓangaren aure, wani ta iyaye, wani ta ‘ya'ya, wani ta abokiyar zama, wani kuma surukai. Ɗan adam baya taɓa zama haka nan, dole sai da jarabawa. Kaf duniya babu wanda zai zauna 100% babu damuwa. Don haka ka yi haƙuri kuma ka danne zuciyarka. Insha Allah mama, na gode sosai. Ba komai. Kai ai koyaushe ɗa ne a gurinmu. Dole idan muka ga za a yi kuskure sai mun lurar. Tunda ku yara ne, mu kuma manya. Bari in kira maka ita. Ta miƙe tsaye ta nufi sama, shi kuma ya sauke kansa ƙasa. Bai ɗago ba sai da Kamila ta sako sannan ya kalle ta fuska a haɗe. Zauna. Ba zan zauna ba. Ta daka masa tsawa tana hararsa, idan ta sun kumbura tsabar fitinan kuka. Ka bani mamaki, Aliyu. Ashe kawai jira kake na ɗaga ka fara soyayya da wata? Har kana tambayar ta lafiyarta? Ita kuma ta samu audacity kiranka kai tsaye? Ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ban san rashin tunaninki har ya kai haka ba sai yau. Ta nuna kanta. Ni kake kira mahaukaciya? Idan ba rashin tunani ba, yaushe wannan magana ta kai ki kai ta gaban iyayenki? Idan ba hauka ba, yaushe za ki kira matar da baki san me take going through ba, ki zage ta, ki kira ta da karuwa? Ya miƙe tsaye rai a ɓace. Me a cikin kanki, Kamila? Wannan ba kishi ba ne, hauka ne. Matar da kika zaga bata miki komai ba, baki san komai a kanta ba. Matar da ke ƙoƙarin picking ɗin kanta piece by piece. Abin da kika yi kin nuna ke biki yarda da ni ba kenan. Idan wani ya zo ya faɗa miki wata magana a kaina za ki iya yarda kenan. Ba tsoron ki nake ba. Duk abin da nake miki ina biye miki ne, ina ɗaga miki ƙafa, ina yi ne saboda mu zauna lafiya. Na miki alƙawarin ba zan ƙara aure ba, saboda ba ni da ra'ayin auren mace fiye da ɗaya, kuma saboda hankalinki ya kwanta. Not because of kin fi ƙarfi na ko ina tsoron ki. Ke kin san waye ni? Kamin ki aure ni kin san waye ni. Ba na ɗaukar rainin wayo, ba na ɗaukar wulaƙanci. Saka miki idon da ne zai sa ki raina ni? Idan ba raini ba, yaushe za ki zagi matar da ni na fara neman nambata kamun ta nemi nambata? Ki min magana bai isa ba? Duk wata nambar mace da ke cikin wayata ta ƴan uwana da kika san akwai aure a tsakaninmu ko abokin aiki, kin bi kin goggoge kin yi blocking. Kullum cikin binciken wayata kike? Mazinaci ne ni? Ni ya kamata na binciki nambarki saboda ni ne mijinki. A cikin cousins ina ba kya shiri da kowa saboda kina tunanin wata za ta aure ni. Abin da kike kina nuna ban isa da gidana kenan ba ko kuma kin fi ƙarfi na? To wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Idan Emily ta ce kin sake kiranta kin ci mutuncinta, kin kaɗe. Tunda ya fara faɗan bata komai sai kuka. Mama Baraka da ta sako tana kallon sa saboda ɗaga murya da Aliyu ke yi ta matsa ta riƙe Kamila. Lafiya, Aliyu? Ƙaramin abu ne da ya faru bai ma kamata a ji ba, amma yarinyar nan ta bi ta lalata komai. Me yasa baka faɗa mata saboda wata karuwa kake cin mutunci na ba? Akan wata banza yau kake abin da baka taɓa yi ba. Saboda kana ganin ita fara ce mai kyau, baturiya, saboda kana ganin kamar ta fi ni kyau. Abun kunya ma matar abokinka, yarinyar da ba a san su waye iyayenta ba, yarinyar da tsintarta aka yi a Legas, yarinyar da ba musulma ba ce. Ai ko aure za ka yi ko soyayya kai da mai ma'ana mana. Aliyu ya dube ta, ya sake dubanta.
Ya kuma dubanta, sannan ya ɗauke kai ya fice daga falon. Da wani irin fushi ya isa motarsa. Da a ce halinsa ne saki ko dukan mata, da yau ba zai raga Kamila ba ko ƙanƙani. Dan kalamanta na yanzu sun fi abin da ta aikata zafi. Yana barin gidan ya ɗaga waya ya kira umminsa. Da yana ɗaga bai tsaya gaisuwa bai ce, "Ummi, kar ki aika bikon Kamila a yanzu." "Me ya faru?" "'Yar hatsaniya muka samu. Kuma na san Hajiya Asma'u za ta iya yin wani abu da zai ɓata miki rai ko ni. Ni ko a yadda nake jin kaina a yanzu, idan ta kuskura ta furta wata kalma mara daɗi a gare ki ko daɗi, na rantse da Allah sai na nuna mata tafi kowa rashin sa'ar siriki a duk faɗin garin Kaduna." To Allah ya kyauta. Shi yasa ake son idan mutum zai yi aure ya auro 'yar gidan mutunci. Ba tarbiyyar yarinya kaɗai ba, ta iyayenta ma ya kamata a duba. Hajiya Asma'u fa hankalinta ba zai kwanta ba sai ta ga Kamila ta bar gidanka. Saboda ta ɗauke mu maƙiyansu. Ko da yake ma komai ya faru ai kai ka janyo. Babu yadda ban yi ba kana ce sai ita. Abin da duk iyaye suka ce a bari, barin shi shi ya fi alkhairi, ko da babu daɗi. Idan riba ce yanzu ai ka fara ci. Tana faɗar hakan ta kashe wayar. Aliyu ya ci gaba da tuƙin mota sai huci yake har ya isa gidansa. Washe gari ya shirya ya wuce Abuja gurin mahaifiyarsa. Dama zuwansa Kaduna saboda Kamila ne. Ya fara sauka a nan. Idan ya ganta suka gaisa aka yi masa bikonta zuwa gidansa da ke Kaduna, sai ya ɗauke ta su tafi Abuja gurin Ummi, su mata kwana 2, sannan su dawo garin da yake aiki a yanzu, wato Port Harcourt. Sai dai a yanzu ta yi nasarar ɓata masa rai ya yi tafiyar da bai shirya ba. Ya sauka Abuja misalin 12 na rana. Ummi ta aiko sabon direban su ya ɗauki Aliyu daga airport zuwa gidansa da ke Wuse 2. Kamin su ƙarasa gidan kiran Kamila ya shigo wayarsa a karo na 32 bayan saƙo 11 da ta aiko masa. Bai amsa kiranta ko ɗaya ba, haka kuma bai maida mata amsa saƙonta na SMS ko WhatsApp har Instagram ta bisa, amma duk bai amsa ba. Domin a duka saƙonnin nata babu wanda ya nuna ta yi nadama abin da ta yi, sai dai ta ba shi haƙurin ɓata masa rai da ta yi, wani gurin kuma ta ce wai yanzu saboda wata banza yake mata wulaƙanci, wani saƙon kuma ta ce ya bata mamaki. A na ƙarshe kuma Nana ta take wai zai jawo Emily bala'i in dai bai rabu da ita ba. A katafaren gidan direba ya faka mota ya fito ya buɗe wa Aliyu. Aliyu ya fito yana kallon yadda aka ƙera gidan mahaifinsa kamar ba za a mutu ba. Sannan ya wuce ciki. Falo biyu ya wuce sannan isa wani madaidaicin falo wanda bai kai na farkon da na biyu girma ba. Ƙanwarsa ta zo da gudu ta tarbe shi, ita da wasu cousins ɗinsa. Akil kuma ya miƙa masa hannu suka yi chop knuckle. Ummi ta ɗan taɓe baki kaɗan tana kallonsa. "Yaushe rabanka da gidan nan?" Ya nufe ta ya zauna a kusa da ita yana dariya. "Ko irin welcome ɗin nan na uwa da ɗa ba zan samu ba? Ina shigowa sai a fara min da tambaya?" Ummi ta yi murmushi kaɗan, ta yi ma direban da ya shigo da akwatin Aliyu sannu. "Hajiya, ga wannan, ina za a aje?" "Bar shi a nan, Khalifa. Ladi za ta shigar da shi ciki." "To Hajiya," ya amsa sannan ya juya ya fice. "Ummi, haka aka gyara gidan nan? Wato ku ba ruwanku, duniya ta muku daɗi ko?" Ummi ta watsa masa wani kallo har tana karkatawa don ta samu ganinsa da kyau. "A, to so kake tai mana zafi? Ɗan hamayya? Ko ka bi jam'iyyar matarka ne? Ka san fa kai yanzu ruwa biyu ne, kana nan kana can. Ba gane kanka ake ba, kar ka yi mana zagon ƙasa." Duka suka fashe da dariya har Aliyu. Dama haka yake da mahaifiyarsa idan suka haɗe ta da shi kamar abokan wasa ko yaya da ƙaninta. San ba za ka ce ɗa da uwa ba ne. Sai da suka gama wasa da dariya, sannan ya shiga ciki ya yi wanka, ya fito ya dawo ɗakin Ummi. Already ya samu Ramla ta kawo masa abinci a ɗakin Ummin. Abu ne da suka sani idan zai ci abinci duk inda Ummi take zaune a nan yake ci. A ɗaki ne ko a falo ko a ɓangaren mahaifinsa. Shi dai burinsa ya ci abinci kusa da mahaifiyarsa yana ci yana hira da ita. "Sai yaushe daɗi zai dawo?" Ya tambaya bayan ya kai cokali biyu bakinsa. "Yanzu ganin daɗin ka sai da tiket. Ko ya shigo ba samun ganinsa za ka yi ba." Ya yi murmushi. "Ummi, wai ni kora ta kike a gidan nan ne ko sadaka ta aka ba da? Na ga tunda na zo so kike ki mun wulaƙanci. Dama kai ɗan gidan nan ne? Ai mun yafe ka tunda muka aura Kamila. Yaushe rabanka da gidan nan? Babu ruwanka da labarinmu, komai ake kai baka ma sani ba. Yanzu ma ba dan ka samu matsala da Kamila ba ba za ka zo ba." "Yanayin aiki ne Ummi. Kin san ba mu da hutu kullum. Kuma dama na yi niyya daga Kedi na ɗauko Kamila mu zo mu kwana 2 sannan mu koma. Sai gashi notin kanta ɗaya ya cire." Ummi ta taɓe baki. "Allah dai ya kyauta.
Ɗazu ta kira ni tana faɗin wai kana ta mata faɗa kamar zaka dake ta saboda wata matar abokinka Turhan, kuma matar ma wai kafara ce, meye meye. Ni ban ma gane kan zancen ba. Wai yanzu kuma fushi kake da ita. Share ta kawai Ummi, ba za ki gane kan zancen ba. Kishin yarinyar nan ya yi yawa, kuma ba komai yasa yayi yawa ba sai damar da ka bata. Akwai abubuwan da ake taka mace birki a kansu. Amma kai komai tai sai ka biye mata saboda kana son ta. Wannan ba so ba ne fa. Abin da kake mata yanzu tana wuce gona da iri. Shi iyayenta suke mata da sunan so. Alhalin ba soyayya bace, lalata mata tarbiyya suke yi. Ummi, da kin tashi magana sai ki ce wai Kamila ba ta da tarbiyya. Kamila tana da tarbiyya, kawai dai zafin kishi ne yake damunta. Na ji tana da tarbiyya, iyayenta fa? Ai komai kyawun farin tuwo a bakar tukunya ya fito, kuma kamar kumbu ne kamar koransa. Duk yadda za a yi dole Kamila sai ta samu matsala, domin barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Idan bata maka abin haushi ba, iyayenta za su maka. Kuma duk yadda aka yi sai ta ɗauki huɗubar su. Uwa ba wasa ba ce, Aliyu. Idan za a yi aure ba tarbiyyar yarinya kawai ake dubawa ba, har da ta iyayenta. Ana son a duba su suwaye iyayen nata. Bai sake cewa komai ba har ya gama cin abinci. Domin abin da bai yarda da shi ba shine mahaifiyarsa ta zauna tana zagin matarsa. Hakan zai dasa ƙiyayyarta a zuciyar mahaifiyarsa, wanda ba zai so ba. Duk da dai Ummi ba wani yin Kamila take cancan ba, amma ya san bata tsane ta ba. Haka kuma ko da wasa ba zai yarda ya buɗe matarsa damar maganar mahaifiyarsa ba. Kowa matsayinsa daban. Ya gama cin abincin a daidai lokacin da motar dadinsa ta faka a harabar gidan. Sai dai bai san shigowarsa ba, domin gidan ba irin gida ba ne da ake jin fita ko shigar mota ba ne. Musamman ɗakin Ummi da baka sanin waina da ake toyawa in kana ciki sai in ka fito. Aliyu ya aje cokalin da ya gama cin abinci da shi kenan, kiran Daɗi ya shigo masa ya sanar masa ya dawo. "Oke Daɗi, ga nan zuwa." Ummi ta kalle shi. "Wato na 'yan siyasa mahaifinka ya min ko? Da ganin sabuwar jam'iyya sai ya tsallake koma can ko? Ai tafiya za ka yi ka banni da shi." Aliyu ya tashi tsaye yana dariya. "Allah ya bar mana ke Ummi. Yanzu me ya laifin Daɗi dan ya nemi ganin ɗansa?" Ummi ta yi murmushi, Aliyu ya fice shi ma yana murmushi. Wani abu da ya ƙara ɓata masa rai game da Kamila shine sanar da Daɗi da ta yi bayan Ummi. Kuma ko kaɗan hakan bai masa daɗi ba, domin a ganinsa abin bai kai a ce iyayensa sun ji ba. Ta sanar da iyayenta hakan bai mata ba sai da ta sanar da nashi iyayen. Nasiha Daɗi ya masa akan zamantakewar aure, ya faɗa masa sai ya yi haƙuri da matarsa, kowa ma haƙuri yake. A tare suka yi sallar isha a harabar ƙaton gidan da ke da matsakaicin masallaci. Aliyu ya jagoranci sallah, ɗaya daga cikin jami'an tsaron da suke gadin gidan ya masa ladanci. Dadi da sauran ma'aikatan gidan kuma suka shiga sahun mamu. Bayan idar da sallah, Aliyu ya juyo yana gaisa da kowa, yana musu alheri da abin da ke aljihunsa. Har ya kai gurin sabon direban da aka ɗauka, don shi bai taɓa ganinsa cikin ma'aikatan gidan ba. Ko da yake kullum gidansa cikin canje-canjen ma'aikata yake, ba shi kaɗai ya gani baƙuwar fuska ba, amma rabin fuskarsa ta fi tsaya masa a rai, domin rabin kawai ake iya gani, ɗaya gefen a ƙone yake, har zuwa hannunsa na hagu. Ya yi baƙi sosai, alamar wuta ko mai ta ƙone jikinsa, domin fata kafaɗarsa ta hagu zuwa wuyansa a haɗe take, jikinsa ya zama tukala. Kwana Aliyu biyu a gidan kuma kullum suna haɗuwa wurin sallah, haka zalika kullum sai ya musu alheri. Dama duk lokacin da ya zo gidan ko gidansu na Kedi, haka yake wa kowa har ya koma. A ranar da zai koma, Ramla ta fito masa da akwatin falo. Ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta ɗauki akwatin ta fita da shi waje, sai direban ya karɓa ya saka a mota. Aliyu yana zaune a falon yana duba agogon hannunsa, Ummi ta sauko sanye da leshin da ta siya a shagon Khadija Candy da kwaf a hannunta ta miƙa masa. Ya ɗago daga shingiɗan da yake, ya karɓi kofin ya leƙa, sai ya ga ruwa ne kaɗan. Bai tsaya kuma bai kai kofin bakinsa ya shanye addu'a da ke ciki. Ita wannan addu'a idan an sha ana shafawa ko sha kawai ake? Na shanye duka. Ummi ta yi murmushi irin nasa na manya har haƙwaranta biyu na maka suka bayyana. Baka tsaya ka ji yadda ake shan baka shanye. Ai na san ba za ki bani abin da zai cutar da ni ba. Kuma kin saba min Ummi tun ina yaro. Kullum sai kin tofa min addu'a a ruwa kin bani kamar ɗan siyasa. Ba ɗan siyasa ne kaɗai yake da maƙiya ba. Wani baka sanin maƙiyinka ne sai ranar da girkinka ya ƙi daɗi. Wani ma sai an haɗu gaban Allah gurin raba kowa aikin da ya aikata. A nan zaka ga ashe wani ya ci da guminka ko ya cutar da kai, kai baka ma sani ba. Don haka ka riƙe addu'a. Da addu'a ne kaɗai zaka fi ƙarfin komai. Kullum idan zaka iya, Kamun ka ci komai, ka karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu a ruwa ka sha. Allah ya tsare min kai ɗana. Ko baka siyasa, ai kai ɗan masu siyasa ne. Ya kwanta a jikin mahaifiyarsa yana jin tsananin ƙaunata. Sai ni Aliyu ɗan Ummi, nan gani nan bari a dashen manya. Ummi ta shafa kansa ta saka masa albarka, sannan ta kai masa rankwashi. Ni da Allah ɗaga ni, ƙaton banza da kai, ka zo ka haye min jiki. Ya tashi yana dariya, Ramla na ɗaukar su hoto har da short video. Ya fito tare da rakiyar mahaifiyarsa har gurin mota da direban ya buɗe masa. Shi dai Aliyu sai kallon direban yake don zuciyarsa na raya masa kamar wani abu kamar ba haka ba. Ya sunanka? Khalifa, ranka ya daɗe. Ya juyo ya kalli Ummi. Kun canja direba ne? A'a, ɗayan dai ya je ganin gida. Ɗayan kuma shi yake kai su Ramla school. Ka san tsoro ya hana ta iya mota har yanzu. Dadinku ya ce a ƙaro ɗaya saboda zirga-zirga, ya zama idan biyun ba sa nan, ɗaya yana nan. Shi daɗi ka san ai yana da nasa na musamman, ko da wasa baya ara mana shi. Ok, ya shiga motar suka yi sallama da Ummi, Ramla na ɗaga masa hannu da Aziza. Sai da suka yi nisa sana Aliyu ya ce, "Khalifa ai ba suna bane ko?" Eh, ranka ya daɗe, suna na ainihi Hamza. Aliyu ya sake dubansa ta madubin motar. Har ya buɗe baki zai sake magana, sai kuma ya fasa, ya sauke numfashi. Da suka isa airport, direban ya fito da akwatin Aliyu bayan ya buɗe masa. Sai Aliyu ya sake masa duba na tsanaki ya ce, "Kai ɗin ɗan wani gari ne?" "Kaduna, ranka ya daɗe." Daga haka Aliyu bai sake cewa komai ba, direban ya ja masa akwati yana gaba yana biye da shi. Emily. A ranar da Kamila ta kira ta ta mata cin mutunci, ta kira ta da suna kala-kala marasa daɗi, Emily ta kwana da baƙin ciki da damuwa. Washe gari da ta tashi sai ta tashi jiki babu ƙwari, mood ɗinta kuma ya canza, domin kwana da ta yi tunani kala-kala a ranta. Ko da ta sako, already Chidinma ta gama shirya komai. Fatima har ta wuce makaranta, Vito kuma yana zaune a dining ɗin falon tare da Chidinma suna karya akan tebul a tare. A wajenta abu ne sabo, domin Vito bai taɓa haɗa tebul da wata mace ba a gaban idonta, bale har ya ci abinci tare da ita. Kallonsa kawai ta kalli Chidinma ta ɗauke kai ta nufi kicin, ta shirya nata abincin daban ta ɗauko ta fito. A lokacin ne Vito ya miƙe tsaye. "Good morning, babe." Bata amsa ba, bata kuma kalle shi ba, ta haura sama zuciyarta na mata babu daɗi. Domin bata gane ma'ana abin da ya ba a yanzu. Saboda ta yi fushi ne jiya har ta watsa masa ruwa ta mari Chidinma, ko kuma dai saboda ta yi faɗa da mahaifiyarsa ne. Ba za ta ce tana kishin karyawa da ya tare da Chidinma ba, amma aikata hakan kamar ya buɗe Chidinma ƙofar raina ta ne, domin a ƙasanta take zaune. Ta kasa kai komai bakinta, ta miƙe tsaye ta nufi backyard, ta tsaya a gurin tana kallon itacen da suke nan. Duk wani abu da yake samunta ko kuma ya same ta, yana faruwa da ita ne saboda ba ta da ikon kanta, kuma ba ta da gata. Da a ce ƙaddararta ba ta zo mata a haka ba, wataƙila da salon labarinta ba a haka zai kasance ba. Sai da ta shaki iska da take jin ta wadatar da ita, sannan ta koma ciki, ta zauna a one seater, ta kai hannu ta ɗauki wayarta. Sai ta ci karo da saƙon Kamila daga wata namba daban, ba waccan da ta yi blocking ba, saboda yawan saƙon da take ta turo mata da kira. "Idan biki rabu da mijina ba sai na kashe ki. Akan mijina bana ji bana gani kuma bana raga kowa." Uff, ta busar da iskar bakinta, ta ɗaga kanta sama ta sauke, ta shafa kanta, ta shafa jikinta, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Kamar wasa, Vito ya fara share ta, kuma ya mai da rabin al'amuransa a cikin gidan. Idan zai ci abinci zai ci ne tare da Chidinma a kan tebur ɗaya, ko da ko Emily tana zaune a falon ne. Da zarar ya nufi dining ya zauna, sai Chidinma ta tashi ta yi serving ɗinsa. Idan ta gama, sai ya ce ta zauna ta ci nata a nan. Yakan tambayi Emily ko za ta ci, sai ta amsa masa da a'a. Idan ya shigo ma yana tambayar lafiyarta ko ya riƙe hannunta, amma ba kamar da ba. Hakan kuma yana ƙona mata rai, kuma ya jefa ta a tunani. A yanzu bata san matsayinta ba. Replacing ɗinta zai yi da Chidinma, ko kuma dai yana yi ne saboda ya bata haushi. Da zarar sun fara cin abincin za ta tashi ta bar gurin, domin ba za ta iya zama kallon baƙin ciki ba. Ga Chidinma ɗin sai ɗaukar wanka take tana ta nishaɗi a 'yan kwanaki biyun nan. To ai dama haka ne fi dacewa. Wai aka ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Ni da ma a Chidinma ɗin ya tsaya yanda fuskar nan tashi take a daƙuna babu rahama babu fara'a, dama ai Chidinman ce ta dace da shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.